Shirinmu na rediyo.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Gwanin Na Iya wanda Maimuna Idris Sani Beli ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji yadda yaya Atika ta yi wa ƙananta Gwani cikakken bayanin irin zaman ukubar da take a gidan mijinta, da har muka ji yana tambayar ta cin kin sanar da inna ne? Da sauri ta girgiza kai alamar a'a. Ta ce na dai sanar mata ina cikin matsala, lalle ta kirawo mun kai. Ya ce na yi baya ina Safa da Marwa tamkar wanda ya shiga fagen jarumta a tunani, nan kuwa kwanya ta fayo take. Haka yaya ta zuba min ido cikin zaƙuwa ƙwarai, ko ba ta faɗa ba na san lalle tana tsammanin ina hattama mafita ne. A ƙarshe dole na bige da kame-kame, kin kyauta da kika ɓoye mata, na faɗa. Kai tsaye na kama hanyar fita. Tun shigowa ta gidan sai yanzu ne ta samu ta tashi zaune. To yanzu me ka yanke? Ta tambaye ni kamar za ta yi kuka. Ban yanke komai ba yaya, ki bani nan zuwa gobe don Allah, na amsa mata ina kasa duban ƙwayar idanunta. Shukuranu, na ji ta kira sunana da murya mai kwanciyar hankali. Na juyo da sauri cikin munna da abin da ya kwantar mata da hankali tare da zaton ƙila mafitan na gare ta ne, sai na ga kwancinta da murmushi mai fitar da sauti kaɗan. Kar ka kawo damuwa a cikin tunaninka. Na kaɗa kai da sauri cikin nuna amincewa, ina ƙoƙarin magana amma ban san me zan ce ba. Ita da take tanade da abin da za ta ce, sai ga ta tana cewa kai farin ciki da Allah ya sa kai namiji ne. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci. Sai na zara ido alamar rashin fahimta. Ta kaɗa kai ta ci gaba da magana. Kuna da ƙarfin jiki da na shugabanci, duk abin da kuke so shi za ku zaɓa, babu wanda zai cusa muku abin da ba kwa so. Don haka nake roƙonka a tsawon rayuwarka kar ka sake ka zaɓi abin da zai cutar da biyayyarka ga Allah. Na ƙoƙarta na tare ta da cewa Allah bai fi son namiji akan mace ba yaya. Nauyin da ya ɗora wa maza na shugabanci da ƙarfi duk ya ba su ne a tafarkin bauta masa, kamar yadda ya ba ku rauni da biyayya, kowanne akwai haƙƙin Allah a cikinsa. Tana kaɗa kai har yanzu fuskata da murmushi, ta ci gaba da cewa dama ba manufata kenan ba, ina dai jin fatan kila da ni ce sama da Nasir sai na yi iyakar yi na ganin ya gane gaskiya. Na sake tare ta, Allah ne mai shiryawa yaya. Ita ma ta amsa da sauri, haka ne, don haka mu dinga nacewa da addu'ar Allah ya tabbatar da mu akan yi masa da'a. Muna ta waiwayen juna, a haka muka rabu. To ban doshi gidanmu ba domin kar in je in ga inna ta matsa min da neman ba'asi har in ba ta labarin da zai motsa mata ciwo. Kawai sai na kwarari gidansu abokina Kabiru, na je na karɓi makullin ɗakinsa a wajen mahaifiyarsa, na je na kulle kaina a cikin ɗakin. Na kulle wayata, tunani nake tukuru domin tunkarar kuɓutar da yayata ba tare da an yi asarar mutunci ko rai ba. Allah ya sani da wasa ban ɗauki maganan nan da sauƙi ba, saboda na sha jin labarin shata layi da mugwaye irin su Nasir ba ƙaramin ƙura ake tayarwa ba, don haka ƙarshen tunanina na zaɓi hanyar maslaha da Nasir cewa ko dai ya riƙe yaya Atika a matsayin mata aurensa kawai ya bata ta bi Allah salin alin, ko da shi ba zai bi ba, to ko kuma ya sake ta ya auri wata. Kowanne ya zaɓa za mu ci alwashin lulluɓa masa asiri. A ranar Juma'a da sassafe na buga sammakon zuwa gidanmu da ɗokina cikin saƙe-saƙen hikimar zan sanar da inna maganar, domin na shawarta dole ne a sanar da ita kar mu yanke hukuncin da za ta zarge mu a gaba da cewa don me ba mu sanar da ita ba. Sai na tarar da gidan a kulle. Daga nan na ji gabana na faɗuwa don ban taɓa riska hakan ba. Sai a lokacin na fito da wayata na kunna da zummar in kira inna in ji inda ta je da sassafen nan. Kafin na kai ga hakan.
Sai Allah ya jefo min mai amsa min tambayar da nake tanadawa inna har ma da wadda zuciyata bata ayyana ba, wato maƙocinmu Alhaji Nuraini ya fito da mota daga gidansa, yana gani na ya fito daga motarsa cikin hanzari ya doso ni. Sai na ji karuwar faduwar gaba, kasancewar babu ko gaisuwar arziki a tsakaninmu tun bayan soyayya da ya nuna wa Atika. Rashin cancanta sai ya sa muka ki amince masa. Daga nan ya shata mana layin zamowa abokan gabarsa. Bayan wannan kuma shi ne mamallakin gidan da muke zaune muke haya. Shukuranu ya haƙuri kuma, Allah ya ji kanta da gafara, ya faɗa bayan ya ƙara gare ni yana miƙo min hannu. Sai na ji wani rugugi a cikin kaina wanda ya karaɗe lissafina da hankalina. Don haka cikin rashin hayyaci nake mai masa da hannu, amma bakina ya kasa tambaya bare ya amsa gaisuwarsa. Atika kuma sa'i yayi, to Allah sa aljanna ce makomata. Sai na kasa sakin hannunsa saboda son na mayar da abin da nake ji mafarki ko wata tatsuniya. Sai kallon hannayenmu manne da juna nake, tamkar su nake jira su rantse min kafin na yadda wai Atika ce ta mutu. An kammala yi mata sutura? Ko zan tare da jana'izata? Ya sake jefo min tambaya mai kama da lalle fa sai ya tabbatar min cewa Atika ta mutu. Atika ce ta mutu? Waye kashe ta? Na saki hannunsa ina ja da baya, jikina a sanyaye, bakina na rawa, na sami kaina ina tambayarsa. Yi min duban mamaki, au, wai yanzu kake samun labari? Baka kwana a gida ba ne? Na ji tambayar ta same kama da ta'addanci, domin zargi take nunawa gare ni ba tausaya wa halin da nake ciki ba. Don haka na ji kawai na fara ƙoƙarin tafiya ina barinsa a wajen. Me ya gani kuma oho, sai ji ne ya kama hannuna yana yi min maganar kwantar da hankali. Zo mu je gidan rasuwar. Ban san ba ka da labari ba, da ba zan tare ka da maganar ba haka kwatsam. Ba ni da zaɓi face bin sa muka shiga mota ya ja mu har zuwa gidan Atika wanda ya cika danƙam da mutane. Ni dai cikin rashin hayyaci nake, amma ina iya tunowa yadda aka dinga ketawa da ni har zuwa tsakiyar falonta, aka kai ni gaban gawarta wadda a daidai lokacin an mata sutura. Innata da Nasir da mahaifansa na zagaye da ita suna yi mata addu'a. Haka ne ma aka kai ni gaban gawarta aka durƙusar da ni ana karanta min nasihar in yi mata bankwana. Ban san me na karanta mata ba, amma ko me na karanta ɗin na san na karanta ɗin ne cikin nazartar gawarta da hasasu abin da ya kashe ta. Likafaninta kace-kace yake ɓace da jini, don hakan ban wani sha wahalar tunani ba, zuciyata ta ƙaddaman min cewa Nasir wuƙa ya kafa mata. Ban san ina da juriya da kawaici ba sai a ranar. Yadda na dinga kallon Nasir wanda nake zargi da kisan Atika har muna shaƙar iska ɗaya tsawon lokacin da aka sada Atika da masaukinta. Muna dawowa daga kaita, ban ma doshi gidan Nasir ba, na wuce zuwa gidanmu na kulle kaina. To har aka yi sadaka ukun yaya Atika ban sake komawa gidan Nasir ba, haka zalika ban haɗu da inna ba don makaranta na dinga tafiya da daddare kuma sai na je gidan su Kabiru na kwana a can. A bakin abokaina masu zuwa yi wa inna ta'aziyya na ji cewa inna tana gidan Nasir tana karɓar gaisuwa kullum har yini guda, sai dare take dawowa gidanta ta kwanta. Haka a bakinsu na ji cewa tana cikin damuwar rashin sanya ni a ido. Na so a ce ni mace ce ko wani namiji mai raunin zuciya wanda kuka baya yi wa wuya, domin ina jin in har zan sami sukunin kuka yanzu to tabbas zan rage nauyin ƙirjin da zai bani damar fuskantar tunani da zaɓin mataki. Abu ɗaya na san ina iyawa shine karaɗe talaucinmu da kallo, wanda shine waigin da zai shatile ƙafata a shari'a da Nasir kan kashe min 'yar uwa. A karo na farko da na ji na tsani talaucin da na sami kaina a ciki, na ji takaicin ƙyashin yadda talaka iri na ke neman abin da yake so ya rasa, kuma a karo na farko da na ji an fara halitta min mugun tunani a zuci. Tunanin shine lalle inda zan samu sarari to zan iya kashe Nasir.
A kwana na huɗu dai na daure na kwarari dare na je gida. Kasancewar lokacin zafi ne, a tsakar gida na samu innata a kwance, kuma babu tantama kuka take, wanda gani na ya sanya ta korarsa. Ta yi magana da ni da ƙarfin gwiwa cikin ƙoƙarin tashi zaune, duk da babu hasken lantarki sai na farin wata. A zafin namanta na gane akwai ɗokin ganina a tare da ita. Shukuranu, kana raye? Na nemi kujera ya tsuguna na dasa a gaban shimfiɗarta na zauna ba tare da na tanka ba. Bayan na zauna ne na lalubi azanci don na furta kalma na rasa, kawai sai na ɗanyi nishi na ci gaba da kallonta kawai. Aka kawo ta a daidai lokacin, don haka na sami hasken da na ga yanayinta na tsoro da take kallona da shi. Bakinta na rawa ta watso min wata tambayar, to lafiya ka kalau kuwa? Na kasa amsawa, da alama ita kuma bata gaji da kirkirar wasu tambayoyin ba, ko kuma dama can ta tanade su. Ta sake cillo min uku daga ciki. Ina ka shiga? Ya dace a cikin irin wannan halin ka yi nesa da ni? Wa ka ajiye mun da za mu taru mu jajanta wa juna? Wannan karon kullin da ke makogarona ya fara kama gabansa yana bar min ɗacin nadama da takaici. Na ji damar furta kalami ko da kuwa zai zo da ragon salo. Jaje kawai ina? In wasu tarin dangi suka rasa ahali guda ne ake musu jaje, amma mu uku kacal mun rasa ɗaya daga cikinmu kuma ya zamana sunan abin da za mu yi wa kanmu jaje? Anya ba mu wuce jaje ba ina? Ina magana ne cikin yanayin mazantaka wadda ba ta tare da kowane irin rauni, don haka nema fushi ya bayyana a yanayi na duk da ko yanzu ba a cikinsa nake ba. A fahimtar ina zallar rikitar mutuwa ce ke sani sambatu, don haka na lura ta kama kanta, ni kuma ta fara kamfato min wa'azi, ayya kar ka yi sabo Shukuranu, lokacinta ne ya yi, ba za ka iya ƙara mata ko da shaƙan numfashi guda daga cikin naka ba. Na shiga cije leɓe wanda ke taimaka min ina cijewa da fusatar da kwanya ta ke rurawa. Haka ne, kisa da mutuwa duk sakamako guda suke haifarwa, bambancin a sanadi ne, wannan mutuwa ya yi, wannan kashe shi aka yi, ƙarshe dai duk gaban Allah za mu koma. Me kake nufi Shukuranu? Kai kuwa ka shiga cikin hankalinka mana. Jikin ina a sanye ta tare. Ina nufin yaya Atika ta mutu ina, ina son sanin kuma waye kashe ta. Jikin inna ya ƙara laƙwas, ta tashi tsaye jiki na karkarwa, ta je ta ɗauki buta ta kuskure baki, sannan ta dawo ta zauna a bakin shimfiɗarta tana tambaya ta waye kashe ta kuma. Ba hankalinta ya tashi sosai ya sa na yi saurin dawo da kaina kan doka da oda. Don haka a natse na ce, ina nufin meye sanadin mutuwar ta fa ina? Ina ta yi ajiyar zuciya tsakaninta da Allah ta amsa, Allah ya kaddara cikin nan ne hanyar tafiyarta. Ta yi ɓare ne cikin dare, jini ya ki tsayawa, ta rasu a hanyarsa ta zuwa asibiti. Na ji takaici na ya dawo sabo, amma don kar ya shafi lafiyar ina ya sa na dage na riƙe kaina, sai dai cikin azama na ɗauki butar da ina ta dire na doshi banɗaki. Ina cewa Allah ya mata sakayya da gidan aljanna, mu kuma ya ba mu damar aikata alheri mu riske ta mu mutuwar cikin imani. Amma duk kaucewa ta a yanayin murya inna na gane na sa mata shakku. Ina shigewa ban ɗaki ina jiyo ta tana cewa amin, amma ka rage wa kanka zarge-zarge, kuma ni babu wanda nake tausayi ma sai mijinta Nasir, baka ga yadda ya fita daga hayyacinsa ba. Maganar Nasir ya fita daga hayyacinsa ya sa na ga gara ma ko shekara ne na yi a cikin banɗaki, matuƙar in na fito in na za ta buƙaci na taya ta yi wa Nasir jajen fita hayyaci, alhalin abin da ya kamace shi shine a rataye shi maimakon a jajanta masa. To, kwanaki sun fara shuɗewa, tsanata da Nasir ta ci gaba da ƙaruwa a zuci, yayin da na danne ta da jarumta da haƙurin dole. Sabgogin da suka sha kaina na dangane da jarabawa tare da neman abinci sun taimaka wajen dakushe wannan ciwon. Sai na sake cin karo da wata ƙaddaratawa ta dalilin abokina Usman, wanda duk cikin abokan karatuna da shi na fi shaguwa.
Wato a ranar Juma'a da yamma, girma-girma Usman ya zo har gida ya ɗauke ni da zumman na raka shi zuwa wata unguwa. Ni kuma na kwashi kafa na bishi, inda ya goya ni a bayan mashin ɗinsa. Sai a hanya ma yake bani labarin ziyarar. Ya sanar min cewa akwai wata 'yan uwarsa mai suna Asama'u, ta girme shi da shekara 1.5. Ita tuni ma ta gama karatu har ta fara aiki da hukumar tattara haraji, 'yan kuɗi kuma na shigo mata sosai. To duk da wannan fifikon da ke tsakaninsu, shi duk a filin duniya babu wadda yake so da aure bayan ita. Ka cika tsaurin ido, Usman. Sai anan na samu damar tare shi. Yana dariya ya ce min, ba zan tsawaita musu da kai ba gwani, domin duk lissafe-lissafenka baka taɓa biyowa ta kan soyayya ba. Zuciyarka ta cika tauri, ban san dalilin da ya sa mata ba sa burge ka ba. Eh, ni ban ga amfanin wata soyayya ba. Don me? Usman ya tare na a razane. Dalilai na guda biyu ne kacal, saboda ba duk abin da kake so kuma kake samu ba, idan ka samu ma ba lalle ne ya ɗore ba. Ya sake tare ni cike da mamaki, oho, a cikin ajandodinka na rayuwa kenan babu aure? Ba ya faɗa maka, ni wannan rere-reren soyayyar ƙaryan na tsana. In lokacin aure na ya zo zan neme shi ta hanyar da ta kamata. Ya yi kyau, Usman ya faɗa cikin kuwa yana bugun hannun babur. Ya sake cewa, har kullum kai daban ne gwani, mu ƙananan abubuwa sun saba wargaza mana ƙudurori. Na tare shi cikin ci da zuci, ina duban agogo cikin raba hankali, kar ka cika mu da tatsuniyar ku ta masoya don Allah, yanzu ni ka rarumo ni, me kake son na yi maka? Ya amsa min da raunananniyar zuciya, tamkar Asama'un ce a gabansa yake son ta fahimci rauninsa. Faduwa ta zo daidai da zama. Jiyan nan kawuna, wato mahaifin Asama'u, ya kawo ziyara gidanmu, ya kuma roƙi mahaifina cewa in zai yiwu mu tattauna ni da Asama'u mu sasanta kanmu. Na sake tare shi cikin sakewa, kasancewa kafin na fito in na ta shirya ta shaida min cewa za ta je duba Nasir, wai bai ji daɗi ba. Sam raina baya yi min daɗin alaƙar da ke tsakaninsu, kamar yadda zuciyata bata daina saƙa min abubuwa marasa daɗi akan alaƙar ba, ji nake kamar wata ran zai iya danne min tsohuwa ya yanka. Na katse tunanina mara daɗi na cewa Usman, ka cika ragontaka, an baka matan ma kake son janyo na hidima, na san sadaki kawai ya rage maka ka kawo. Shi ma ya katse ni, baka gane ba, Asama'u na da kwarjini sosai, da wuya a sami namijin da zai tunkare ta bai ji faduwar gaba ko kuma ya ji ya rena kansa ba. Ba na raba ɗaya biyu, wannan ne dalilin da yasa bata sami mai aurenta ba har zuwa yau. Na faɗa da ƙyar cikin ƙoƙarin shanya takaici. Ya ci gaba da cewa, ka bani ƙarfin gwiwa don Allah, in ka gana kakare wajen bayani ka yi ƙoƙarin tayar da ni. Na tsaye da zuciyata na tanka shi cikin yanayin barkwanci, kar ka damu, zan tayar da kai tunda ni har yanzu namiji ne. Au, ni me? Ya tambaya a ɗan fusace. Ban san sunan da za a kira ka ba, sai dai ko nan gaba ina so in gane shin kai za ka je neman aure ko kuma auren ka za a zo nema. Ka san dalili? Ka ce Asma'u ta gama karatu tana aiki, kai kuwa a fagen neman duk biyun kake. Na amsa ina dariya. Yayi dariya. Falsafar ka ta manta bata faɗa maka cewa duk damar da ta zo hannu ta zama nama ba? Eh, amma tana nuna min ba kowane nama ne halak ba. To haka muka yi ta cakudawa da shi har muka je gidansu Asama'u. Gaskiyar Usman, ni daga ganin gidan kawai tun kafin na ga Asama'u na fara jin faduwar gaba. Gidan ba shi da wani mugun girma, ƙarami ne zubin 'yan boko wanda ba za a sha wuyar gane ya lashe makudan kuɗi ba. Sannan duk da ƙanƙantar gidan wanda harabarsa ba ta fice filin ajiye motoci uku ba, bai hana a samar da mai gadi ba. Shi ya buɗe mana ƙofa muka shiga ciki. Na sauka daga bayan Usman ina ɗokin jefa masa tambaya, sai ya riga ni magana yana nuna min ɗaya daga cikin motocin da ke tsaye. Yauwa, mun ci sa'a kuwa, ta dawo daga aiki. Na bar maganarsa ta birwa na kawo masa tambayar da ke ci na.
A wannan ɗan ƙaramin gidan sai an samar da mai gadi? Waye kawun nan naka? Usman ya kafa babur muka doshi cikin gidan yana amsa min tambaya cikin murya ƙasa-ƙasa. Ina jin ma za ka san shi, Dr. Sadiq, malami ne a makarantarmu, ɗan boko ne mai shirin rikidewa ya zama ɗan siyasa. Saboda gwamnan da ke mulki yanzu abokinsa ne sosai, yana janyo shi cikin gwamnati. Ni dai tun da na ga mai gadi a gidan nan abin da na raya wa raina kenan, don da gidan haka yake gaya. Ya taɓa koyar da ni kuwa? Na yi saurin katse shi da tambaya. Ya girgiza kai. Anya kuwa biochemistry yake koyarwa. Ina zaton ka san shi ne saboda ƙaurin sunan da ya yi na rashin mutunci. Na sake tare shi cikin dariya, kuma ƙanin tsohonka ne? Ya amsa yana dariya shi ma, iyi, ban yi sa'ar ƙanin tsoho ba ko? Su uku kacal ne a wajen iyayensu, wan mahaifina tsohon alƙali Ma'azu, sai mahaifina, sai kuma mai wannan gidan. Ni ma ba jin daɗinsa nake ba. Abin kirki ɗaya ya taɓa yi min a rayuwarsa shine haihuwar Asama'u. Ina ƙoƙarin in yi magana ya sake tare ni. Ka san kuma me? Alƙali ne mariƙin Asama'u har bayan kammala karatunta. Rasuwan mai ɗakinsa ne ya dawo da Asama'u hannun mahaifinta, don haka nake saka ran duk ɗabi'arta za ta zama irin ta alƙali, don shi mutum ne mai kirki. Ya dire a lokacin da muka isa ƙofar falo muka fara ƙwanƙwasawa. Duk da haka ban fasa bin sa da shegantaka ba. Anya kuwa kai masoyin gaske ne? Na ji fa an ce a son gaskiya ba a gano aibi. Daga cikin falo ana yi mana umarnin shigowa, shi kuma yana amsa min, kai da ba don son gaskiya ne ba me zan yi da yar kawu? Muna dariya muka katse hiranmu muka kama kanmu a lokacin da Usman ya buɗe ƙofar falon muka shiga. Ina ta kokawar ɗauke numfashi ko kuma ƙoƙarin in rufe ido in sake buɗewa in ga na zarce zuwa aljanna. Mu talakawa ne marasa kurɗe-kurɗe, don haka ban saba da ganin ƙayatattun muhallai irin waɗannan ba. Duk da na san mahaifan Usman na cikin jerin masu rufin asiri daidai gwargwado, kuma gidansu ma mai kyau ne, amma a wannan falon da na shiga yau sai na ga za a iya kiransu a matsayin almajirai. Na dai sake dagewa na natsu a lokacin da na hakikanci cewa matar gidan ce a zaune. Usman na gaishe ta, na ɗebi rashin hayyaci na muka shiga gaishe ta tare, kuma ina daɗa ƙare mata kallo, fara gajeriya mai sanyin murya da alamun rashin hayaniya. Daga gaisuwar na rabu da duniyarsu na koma nazarin ƙayataccen falon wanda sanyi da ƙamshi masu daɗi ke ratsawa. Wannan ya sa dole gidan ya shiga cikin tsarin muradai na da nake son cikawa. Abu ɗaya ne bai yi min ba a gidan, wato alamu sun nuna babu ƙananan yara, ko kuma masu gidan ba sa haihuwa. Ni ko ‘ya'ya nake so sosai, waɗanda za su zama dangi mai yawa domin su fanshe min dangin da na rasa a baya. Ya kamata na tambayi Usman game da iyalan gidan nan. Wannan ne ma yasa na mayar da hankali a gare su, sai na samu a daidai lokacin matan na yi wa Usman bayani. Bata jima da shigowa ba, ta ce a gajiye take za ta ɗan kwanta ta huta, amma bari a taso ta haka. Usman ya amsa, to momi. Ta tashi ta fice ta wata ƙofa, tana ɓacewa na sauke wa Usman tambaya ta, kai gidan nan babu yara ne? Usman na rarraba hankalinsa ga kallon ƙofofi saboda ɗokin ganin ta inda Asma'u za ta bullo ya amsa min, abun tausayi babanta ita kaɗai ya samu ya haifa, mahaifiyarta ta rasu bayan ta haife ta. Baban ya ƙara rayuwarsa cikin aure-aure saboda neman haihuwa, har sai da ya yadda matsala a wajensa take ya haƙura da wannan matar, ita ma na haƙiƙance haƙurinta ne ya basu tare. Da shiga gyaɗa kai a raina ina tausaya musu, na kuma roƙi Allah kar ya jarrabe ni da abin da ya jarrabe su, saboda son iyali na daga cikin muradaina na farko-farko. To ba wani jimawa sosai Asma'u ta shigo, hamshakiyar farar mace doguwa mai alamun kauri nan gaba. Duk da ina ganin ban san kyan mata ba har zuwa yanzu, Ita dai ko ba a kira ta kyakkyawa ba, to ba za ta shiga layin muni ba ko kusa. Tana sanye da riga da siket na leshi, kanta babu kallabi sai ƙaramin mayafin da ya zame mata ɗan kwali kuma mayafi. Kallo ɗaya ne mata na gano abin da Usman ya jingina da cewa Asama'u na da kwarjini. Ba wani kwarjini da take da shi face rashin fara'a. A kallo ɗaya na gane irin mutanen nan ne marasa fara'a kuma marasa son doguwar magana, musamman idan sun raina abokin maganar. Bayan rashin fara'a, na hangi gajiya a tare da ita don a kasalance ta faɗa kan kujera. Yanzu dama kai ne sanadiyar taso ne ina bacci? Ta faɗa tana kallon Usman. Bacci? Ke kuwa da goshin magariban nan kike bacci? Cikin rawar jiki Usman ya amsa mata. Sai ta shiga ya matsa fuska. Ina fama da mura ne, na kasa daure mata sai da na sha magani. Shi yasa ba ni da zaɓin da ya wuce in bar bacci ya ɗauke ni. Amma dai da kin daure tunda an ce babu kyau ko? Cikin tausasa murya Usman yake magana. To ai gashi nan ka sami ladana, ka zo ka tayar da ni. To menene labari, ya karatu? Ta amsa. Karatu ya zo gangara, muna kusa da jarabawa fita, sai sauran 'yan abubuwan da ba a rasa ba. Daga nan mu ma mun zama magidanta. Usman ya amsa. Ta ɗanyi wani yaƙi wanda ita zatonta dariya ta yi. Ta ce, dama irin ku ai karatun ma a daddafe kuke gama shi. Usman ya tuntsire da dariya yana cewa, me yasa kika ce haka? Ta ce, saboda kuma yadda aure gasa ko kuma wani darasi da ke cikin jadawali wanda ɗalibi zai zauna ya saurara ko yana so ko baya so ko ya iya ko bai iya ba. Ya tare ta, ke me kike nufi ne? Ke me kika ɗauki auren? Sai ta kaɗa kafaɗa ta amsa, yadda asalinsa yake sunna ba farilla ba, sannan zan jira shi har lokacinsa kuma cikin zallar ra'ayina ba gasa ko bin layi ba. Wannan karan na waiwaya na dubi Usman wanda na ga jikinsa a sanyaye, hakan kuma ya ba shi damar min alamar in ce wani abu. Ni kuwa sai na kawar da kai cikin ciji leɓe. Shi zai gane abin da nake nufi ko da masoyiyar tasa ba za ta gane ba. Ta bani haushi ne matuƙa. Ko goyon goro ce dai ita ai dole za ta san in an yi baki ana gaishe su, sannan in an ga bakuwar fuska ana tambayar wannan fa. Amma ita ta tattara ni ta watsa a kwandon shara tamkar bata san da samuwata a wajen ba. Wannan yasa na yi musu bakam, wato nima na zama babu ɗin. Kuma idan suka yi wasa har in tafi ba zan ci ɗin ba, sai dai in mun koma Usman ya dafa ni da mita. Suna ta hirarsu har ta tashi ta shiga ciki da zuma za ta kawo mana lemo. Tana gama ɓacewa Usman ya talle min ƙiya. Wannan wani irin wulakanci ne? Kai da na ɗauko ka taya ni yaɗa manufa, kana ganin ana ƙwallo da ni amma ka zuba ido? Cikin ɓata fuska na nuna masa ƙofar ta fita ina cewa masoyiyarka ta iya tsara wa kanta lokacin aure amma bata iya ko gaishe da baki ba. Usman ya tare ni, kar wannan ya dame ka, ko yaya take a haka nake son ta. To ni ba za ka so ni yadda nake ba kenan? Na kawar da kai ina murmushi. Bai sami bani amsa ba ta shigo ɗauke da tiran kayan sanyi ta zo tsakiyar ɗakin ta ajiye, sannan ta shiga zuba mana a tambulan. Naga ta zuba cikin tambulan uku inda na san ta san da zamana a wajen kenan. Ta fara miƙa wa Usman sannan ta miƙo min, inda ban ma bari ta matsa daga wajen ba na ajiye shi kan ƙaramin teburin da ke kusa da ni. Duk da ina ƙoƙarin shanyewa amma na tabbatar koyaya ne sai fuskata ta nuna mata wayon da na raina mata. Suka ci gaba da shan lemunsu suna hirar duniya, ni kuma don in nuna musu ban damu da su ba sai na zara takarda da fensir ɗina waɗanda ban cika rabo da su a aljihuna ba, na shiga zane-zane. Gida ne ya shiga kundin muradaina a ɗazun, sai gashi a wannan ƙaramin lokaci na zana wanda zan gina murayu a cikinsa ne da iyalaina. Na gama zane na ba su biyo ta kaina ba, na dubi agogo ya nuna min kusantowar kiran sallar magariba. Lokaci ɗaya kuma ya tuna min in nata da ta wanke kafa ta tafi duba Nasir.
Sai na lalubo waya da sauri na kira ta. Da fatan dai zuwa yanzu kin dawo gida inna, na faɗa cikin kulawa. Na dawo yanzu nan, ya ma ce yana son ganin ka, ta amsa mu. Sai na ji wani mugun haushi ya turnike ni wanda ya tsaya a fuskata kawai banda muryata mai cewa ina to ba matsala. Yanzu dai ki sallah, ki ci abinci, ki sha magungunan ki, ki kwanta ki huta. In za ki zaman tsakar gida ki shiga cikin gidan sauro ko kuma ki kunna magani, kin ji? Me zan taho miki da shi? Babu komai, Allah ya maka albarka ya raba ka da duniya lafiya. Na yi sallama da ina na sauke waya ina sake duban agogo. Ina ji a jikina dukkansu ne suke kallo. Sai na ji raina ya ɓaci wanda hakan ya haddasa min gizago. Ina shirin magana Usman ya riga ni. Baka sha lemon bagwani. Na harari lemon ina cewa madalla. Zai yi magana na sake tare shi. Ina ganin ya kamata mu yi abin da ya kawo mu mu tafi Usman ko? Lokaci fa tsada gare shi, ka zo kana sara mana da shi haka kawai. A fuska Usman na gajen haushinsa game da abin da na ce, amma da yake dukkan mu mun saba da siyasa sai ya shanye ya shiga cewa Asma'u, wannan abokina ne, sunansa Shukuranu, amma mun fi kiransa da Gwani. Wannan karan na ɗaga kai na dubi Asma'u da dalilin ganin irin kallon da za ta yi min ko yadda za ta karɓi gabatarwa ta, na ci alwashin in dai ta yi min filiki zan yi wa Usman ɓaram-ɓarama. Amma ga mamaki na sai aka sami akasin haka, domin cikin murmushi take kallo na tana cewa gwanin shiru-shiru ko kuma gwanin zane-zane. Na lura Usman ya ji daɗin yadda ta karɓi magana ta, ƙila yana tsoron tutsun da zan yi idan ta ci gaba da share ni. Cikin dariya sosai ya ce mata duk biyun. Na tare shi da cewa kar kai mata ƙarya don Allah, ni gwanin zane ne, amma shiru ba ɗabi'a ta bace sai da dalili. Usman na ƙoƙarin yin magana ta riga shi, dukkan hankalinta na kaina a yanzu. Wannan ma ya yi kyau, ina son mutum mai yin abu tare da dalilai. Da alamarin Usman ya so su bisa kalmar su da ta ambata min, ko da ko ba wanda za a iya kira da ƙauna ba, domin tana ajiye numfashi ya tare ta da cewa akwai fa ƙarin bayani a sunan nasa, kar ki ɗauka sunan yabo ne. Sai ta dubi Usman sannan ta dube ni tana dariya, wai haka, ƙara min bayani da kanka dan Allah. Na yi murmushi ba tare da na tanka ba, da alama kuma ta damu da tankawar tawa domin idanunta a kaina suke, alama tana jiran amsa ta. Na bata da jira yayin da hannuna ya sake kaiwa kan fensir ɗina. Zan ɗora shi akan takarda sai gashi ta tare ni. Kar ka ci gaba don Allah, faɗa min me ya kawo ku.